بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف، إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 15 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1434. Lissafin Nasara yau 24 ga watan 7, haka ne? Shekara ta 2013. Yau cikin taimakon Allah mun samu kai ziyara garin Gombe, inda aka je aka ziyarci 'yan uwa a nan masallaci, aka gabatar da wa'azi. Daga nan kuma tawaga ta wuce ta zarce zuwa garin Hong, inda mai martaba sarkin Hong da kansa ya tari tawagar mata da maza da yawa sun taru, aka gabatar da wa'azi. Aka kuma kai ziyara wata makaranta da shi mai martaba hakimin Hong dan Malikin Adamawa yake ginawa. Duk wanda ya ga wannan aiki da yake yi wa addini, matuƙar yana kishin musulunci, abin zai bashi sha'awa. Muna addu'a Allah maɗaukin sarki ya saka mashi da alkhairi, ya kuma sa aljanna ta zama makoma a gare shi. Kuma mun samu can ma an ƙaddamar da kwamitin marayu. Shi mai girma sarki da kansa shine ciyaman na kwamitin marayu. To daga nan muka rankayo, ba mu iso nan Yola ba sai wajen ƙarfe 4:30.
Saboda haka ba wanda ya isa gida, ta zarce aka yi zuwa wannan wurin don a ci gaba da karatu. Muna fata Allah madaukin sarki ya karɓa mana. Allah rama, ban sani ba ko ka tuno mana inda muka kwana.
ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا.
Idan ba mu manta ba, mun karanta a baya daga cikin al'adar Larabawan jahiliya, wato sukan aure matan babansu, haka ne? Idan Allah ya yi wa mutum rasuwa, to cikin 'ya'ya da 'yan uwa, yayu ko ƙanne kenan, za a riƙa rige-rige. Wanda ya samu fara isa ya jefa rigarsa akan matar, to shi kenan ta zama tashi, shi zai gaje ta. Idan kuma ya gaje ta, yana da dama ya aure ta. In ya aure ta, ba zai ba da sadaki ba. Ce tun da babana ya riga ya ba da sadaki, ya riga an gama, ta zama matarsa. In ma matar yayansa ne, ya ce to ai tun da yayana ya ba da sadaki, ni ba zan ba da sadaki ba. Ko kuma ya aurar da ita ga wani, shi kuma ya yi me? Ya karɓe sadakin, ko ya ci gaba da riƙe ta sai ta fanshi kanta da kanta, haka ne? To a lokacin da aka saukar da waccan aya, ya ayyuhal ladhina amanu la yahillu lakum an tarithun nisaa karha, sai Allah madaukakin sarki ya hana a tilasta musu a gaje su. To daga nan sai aka daina gadon mata. Idan mutum babansa ya mutu ya bar wata 'ya amarya kyakkyawa haka wacce bata tsufa ba, amma matar babansa ce, idan ya kalle ta ya ga ta masa, to yanzu an kafa doka ba dama ya tilasta mata ya ce ya gaje ta ko? To sai ya lallabo ya ce to gaskiya dai shi yana so, daga inda suka ba su baba aka kwana mu sai mu dora daga wurin. Idan ta amince ya yadda zai ba da sadaki, zai yi duk hidimar da ake so ya yi, sai ya aure ta, amma da me? Da amincewarta. Ina fata an gane wannan, saboda waccan aya ta hana a yi me? Ta hana a gaje ta. To Ubangiji sai ya ga wannan ƙazanta ce, wannan me? Ƙazanta ce, bata dace da rayuwar al'umma ba. Sai Allah maɗaukin sarki ya sauko da wannan aya. Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, na'am, ya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf. Allah ya ce kada ku kuskura ku auri matan da iyayenku suka aura. Duk matar da babanka ya aure ta, Allah maɗaukin sarki ya ce to wannan mata ta zama haramun a gare ka, kuma ta zama haramun ila yawmil qiyama. Da babanka ya auri mace, to kai ta zama uwa a wurinka, ta zama me? Uwa. Ko ya sake ta, ko ya mutu ya batta, kai baka da hurumin da zaka aure ta. Ana ɗaura wa mace aure da babanka, kai an sallame ka daga wannan, ta zama me? Ta zama uwa. Yadda ba za ka auri mahaifiyarka ba, ita ma ba dama ka aure ta, saboda kare darajar babanka, kare darajar tsoho da mutuncinsa. Wannan ya nuna addinin Musulunci ya zo da girmama iyaye, ya zo da girmama iyaye. Shi yasa Ahlus Sunna, yadda kuke mutunta iyayenku abu ne mai kyau, ku ci gaba da ƙara girmama su da mutunta su. Dattijo a lura da shi sosai. Matasa, karka yadda ya zama kana kiran kanka Ahlus Sunna baka san darajar babanka da kimar babanka ba. Idan kai haka ka lalace. Duk yadda kai karatun boko, duk yadda kake ganin ka waye, dole dattijo shine a me? Shine a sama. Ko ka fi shi kuɗi shine babanka, ko ka samu mulki shine babanka, ko ka fi shi karatu shine me? Shine babanka. Dole yana sama da kai. Dole ka girmama shi, ka bashi matsayin da Allah maɗaukin sarki ya bashi, kuma ka taimaka masa idan yana da buƙatan taimako. In bai da gida ka gina mashi in kai kana da hali.
In bai da mota, in kana da hali ka saya mashi. In bai da riga, ko yana da ita ma, ka ɗinka mashi. Kuma kar in za ka ɗinka masa riga ka ce ai shi baba ya tsufa, ya zama outdated, bai san riga ta zamani ba. Ka je ka ɗauko wani farin malti sai ka ce za ka kai shi makabarta ka ɗinka mashi. In ka haka ka ci amana. Kai sanda kana yaro ƙarami, ka san kayan da ake yayi? Da kana ɗan shekara 2 ko shekara 3, ka san suturar da ake yayi ta yara a wannan shekarar? Amma babanka in ya tashi ɗinka maka, ya yake yi? In dai yana da hali, ta yayin zai ɗinka maka. Kai saboda baka san ma ta yayi ba ce, kashi da fitsari kake yi a ciki. Amma dai haka zai siyo, saboda yana so ya ganka a cikin kayan yayi sai ya ji daɗi a ran shi. Tsohuwa tana so ta ganka cikin kayan yayi sai ta siyo ta saka maka. Sai kai yanzu tsohuwa da sauranta ta san bambanci tsakanin Super Holland da Cote d'Ivoire, ka ce ba za ka saya mata atamfa mai tsada ba, kana da hali? A'a, in kana da hali ka saya mata. An gane wannan? In kana da tsoho, matasa ku rinka lura da tsofaffi sosai. In kana da hali, kullum da daddare samo katon biredi da gwangwanin madara da bombita, a ɗan fasa masa kwai, a ɗan toya mashi, ka ɗan haɗo da lemo da yar ayaba da ya abarba da ɗan buluban haka ana shafa mashi da yar gasasshiyar hanta. In ya fara tsufan ma sai ya fasa. Yawanci furfuran da kuke gani tana ta baibaye dattawa, laifinku ne matasa, ba ku taimaka musu. Allah ka ba mu ikon taimakawa iyayenmu. To wannan an haramta domin a kare darajar iyaye, a kare darajar uba. Shine wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i. Allah ya ce illa ma qad salaf. Sai dai abin da ya riga ya faru a zamanin jahiliya, to wannan wani abu ne daban. Amma daga yanzu Allah bai yadda ba, kada a ƙara. Daga yanzu Allah bai yadda ba, kada a ƙara. Ina fata an fahimci wannan. Sai Allah ya ce innahu, lalle ka auri matar babanka, matar da babanka ya aura, ya yi zaman aure da ita, ya kwanciya aure da ita, bayan ya mutu ko bayan ya sake ta, kai kuma a matsayinka na ɗan shi na cikin shi, ka ce za ka auri wannan matar. Allah ce innahu kana fahishatan, wannan abu ya zama alfasha, ya yi muni ƙwarai da gaske, in ji Allah. Wa maƙatan, ya zama abin ƙi a cikin zuciya. Wa sa'a sabila, kuma hanyar tamunana ya zama mummunar hanya. Malamai suka ce dama ta hanya uku ake tsanar abu. Ko dai zama wato abin da muharraman shar'an, muharraman shar'an, ko ya zama muharraman aqalan, ko ya zama wato muharraman adatan. Wannan su ne hanyoyi guda uku da ake kyamar abu a hana a yi shi. Ko ya zama shari'a ce ta hana, ko ya zama hankalin ɗan adam abin bai dace da kwakwalwar ɗan adam ba. A hankalce idan ɗan adam ya kalli abun zai ga abun bai yi ba. Matukar hankalinsa lafiyar shi kalau, ba bukatan aje a mai ruqiya, hankalin shi yana da lafiyar shi kalau. Ina fata an gane wannan, bai da motsuwa, to hankalinsa zai gaya masa wannan abu bai da kyau. Abu na uku kuma shine a al'adance, in ka kalli al'ada ta al'umma ma za ka ga wannan abun bai da kyau, wannan abun bai dace ba. Saboda me? Saboda al'adance abun bai kamata ba. To malamai suka ce ka auri matar babanka ya zama haramun ta wayannan hanyoyi guda uku. Ta wayannan hanyoyi guda nawa? Hanyoyi guda uku. Innahu kana fahishatan ay muharraman shar'an, shari'a bata yadda ba. Wa maqatan ay muharraman aqlan, hankalin dan adam ma, dan adam da yana da hankali bai kamata ya aure matar baban shi ba, ya zama muharraman me? Aqalan. Sannan muharraman adatan shine wasa asabila. A al'adance ma al'ada kaɗai ta isa ta haramta maka auren matar mahaifinka. Allah ka gafarta mana. To idan ka aure matar mahaifinka ma haramu ne, to ya hukuncin wanda ya zina da matar mahaifin shi? Kaga wannan lalacewa kuma dai sai da Allah yi. To yanzu a nan gurin Qur'ani ya faɗa mana matar da bai halatta mu aura ba, shine matar da babanka ya aura. To sai Allah madaukin sarki ya ce mai a gaba da rama.
حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما.
Wa halailu. To yanzu sai Allah maɗaukin sarki lissafo wasu dangin mata har guda 13. Guda 12 da wata siga ta 13. Allah ya ce su ma wa'annan bai yadda ka aure su ba. Saboda addinin musulunci addini ne mai tsafta. Ba ƙazamin addini ba ne da kowace kwamacala ana iya tattarowa a sa a ciki. Addini ne da yake so ya ga mutane sun yi rayuwa, rayuwa mai tsafta, rayuwa mai ban sha'awa, ba ƙazanta a ciki, ba sakarci a ciki. Sai Allah maɗaukin sarki ya ƙara lissafa mana wasu mata da aka haramta. Allah ya ce hurrimat alaikum ummahatukum. An haramta muku ku auri iyayenku mata. Mahaifiyarka haramun ne ka aure ta, ko daga kai sai ita kuka saura a duniya. Hurrimat alaikum ummahatukum. Idan an ce an haramta maka auren mahaifiyarka, to mahaifiyarta fa ita kakarka kenan. Ta halatta? Ba ta halatta ba. Ita ma ta yi me? Ta haramta, ta shigo ciki. To balle kakarta, ai ta tsufa sosai ita kan dama, ko ba a ce karka je ba za ka je ba. An gane hurrimat alaikum ummahatukum? Mahaifiyarka haramun ne a musulunci ka aure ta. Wa banatukum, haka nan ƴaƴanku mata su ma haramun ne ku aure su. Ƴarka mace wacce ka haifa haramun ne ka aure ta, Allah bai yarda da wannan ba. Idan ta haihu, ƴarta da ta haifa jikarka kenan ko? Ita ma haramun ne ka aure ta ila yawmil qiyama, saboda ita ma a matsayin ƴarka take. Ku ga da duniya ta lalace yanzu. Ba kuma duniya ce ta lalace ba, su suka lalace? Masu rayuwa a ciki. Lokacin da nake gabatar da tafsiri a Yobe, garin Damaturu, an taɓa rubuto mun tambaya. Ba ma tambaya ba, nasiha. Wani ya rubuto ya ce, don Allah ala gafarta malam, lokacin za mu rufe tafsiri, ya ce in an zo wajen rufe tafsirin nan a yi nasiha akan masu zina da 'ya'yansu mata. Masu zina da 'ya'yansu mata. Ya ce domin akwai makwabcinsa yana da 'ya'ya mata yana zina da su. 'Ya'yansa mata yana me? Yana zina da su. Ƙarshe yaran sai da suka zama tsoro ma suke ji, ba su iya kwana a gidan. Mata aka haɗu da maluma da ke wurin, aka je aka yi mashi nasiha. Ya ce ya karɓi nasiha kuma ya tuba, ba zai ƙara ba. Mun ɗauka matsalar ta ƙare. Ya ce sai ga yanzu haka a cikin watan Ramadan ya kama ɗaya daga cikin 'ya'yan nasa yana so ya zina da ita a cikin watan Ramadan. Daga nan tafsiri sai koma sabon wa'azi. Wa zai ɗauka bala'i irin wannan akwai shi a cikin mutane? Idan za a samu irin waɗannan a cikin musulmai, dan me Allah ba zai turo musulmi bala'i ba? Dan me Allah ba zai jefa mu cikin halin kakani kayi ba?
Masu fasadi cikin al'umma irin waɗannan su suka dulmuyar da kan al'umma, ya zama mun shiga cikin jarabawa daga ta nan muna ta kokuwa da ita. Ba ruwan Allah kuma da kai ba kai ba. In wani ya jangwalo sai ya jangwalo bala'in da duk zai gama da ku, in an je lahira a ware. Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina
واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب.
Allah ya ce wattaqu fitnatan, ku ji tsoron fitina. Wata irin fitina? Wacce in ta zo la tusibanna allazina zalamu minkum khassa, ba azzalumai kadai cikin ku za ta shafa ba, a ta ummu salih wa talih, bugun yayan kaɗanya da wanda ya nuna da wanda bai nuna ba duk za a bugo su su zubo. Ita wannan musifa in ta zo yadda take yi kenan. Allah ka tsare mu, ka tsare zuri'anmu daga fadawa cikin irin wannan bala'i. Aurenta ma Allah bai yadda ba, balle me, balle zina da ita. Wannan sai arne, arne in yi wannan akwai abin mamaki a ciki? Sai ba abin mamaki ba ne. Lokacin da mai kalmasasshiyar hula ɗansa ya kai shi ƙara, an yi ta kitsin a rediyo da kafafen watsa labarai cewa fa bai da mai kalmasasshiyar hular nan ba, yana lallaɓowa. Kitsin har ya kai kotu, yana neman matar ɗansa. Ita da aka yi fira ita, wai da gaske ne mai kalmasasshiyar hula yana neman ki? Ta ce and so what? Ce to me matsala a ciki? Ita babanta ma ya taba zagayowa balle mai. To amma arne dama kazami ne, in yayi wannan me abin mamaki? To amma kai mai imani fa, wannan haram. Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum. Allah ya ce wa akhawatukum. Haka nan kanwar ka mace ko yayar ka mace, uwa ku ɗaya uba ɗaya, ko uwa ɗaya uba daban-daban, ko uba ɗaya uwa daban-daban, haramun ne ka aure ta. An gane wannan? Haramun ne ka aure wa? Ka aure kanwarka, haramun ne ka aure ta. Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum. To idan haramun ne ka aure kanwarka ko yayarka, kanwarka ko yayarka, uwa ɗaya uba ɗaya, ko uwa ɗaya uba daban-daban, ko uba ɗaya uwa daban-daban, haramun ne ka aure ta. To ya hukunci wanda zai yi zina da yayarsa ko kanwarsa? Zina cikin gida, wanda shi ma wani bala'i yana nan cikin al'umma yanzu. Bala'i yana nan cikin al'umma, ana fama da shi. Ka samu cikin gida ƙani ya ɗirka wa ya ciki, ko ya ta ɗirka wa wa ya ɗirka wa ƙanwa ciki. A ce to sai a haɗu a ɓoye magana a binne ta, a kai a zubar da cikin, a ɓoye magana a binne ta kar ta hito. Ya muka iya, hannunka zai ruɓe ka yanke ka jefar. To a saurari bala'i daga Allah. A saurari me? Wace aurenta ma ba a yadda ka yi ba, balle zina, haram kan haram, bala'i kan bala'i. Ƙanwarka ko yayarka, wannan haramun ne. Allah ka cire wannan bala'i daga al'umma musulmai. Kuma wayannan su ne abubuwan da ke faruwa, Allah yake ta jefo mana kaskanci, mu rasa yadda za mu yi da shi. Saboda wasu suna nan a cikin mu sun gagara gyara halayensu, ana tsokano fushin Allah kowane lokaci. Shine hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akawatukum wa ammatukum wa khalatukum. Haka amma haramun ne ka aure ta. Wace ce amma? Kanwar babanka ko yayar babanka, wannan haramun ne ka yi me? Ka aure ta. Haka kanwar kakarka ko yayar kakarka, ita ma menene? Haramun ne ka aure ta. Amma kanwar uba ko yayar uba, ya ake ce mata da Fulatanci? Gogo ko gwaggo. To gwaggo haram, ba halatta a auri gwaggo, haram. Wakalatukum, haka kala. Wace ce kala? Ita ce kanwar uwa ko yayar uwa, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ko uwa ce ɗaya uban daban-daban, ko uban ne ɗaya uwar daban-daban. Matukar Ƙanwar uwa ce ko yayar uwa, haramun ne a aure ta. Ita ce yafendo ko? To yafendo haram. Yafendo haram. Ba ya halatta aure ta. An gane wannan? Sai Allah ya ce wa banatul akhi wa banatul ukht. Suwaye banatul akhi? Ƴaƴan ƙaninka ko ƴaƴan yayanka haramun ne ka aure su. Ƙaninka duk ƴaƴan da ya haifa mata, kai ba dama ka aure su. Yayanka duk ƴaƴan da ya haifa mata, kai haramun ne, ba dama ka aure su. Kar ka leƙa ƴar wani yayanka kyakkyawa ka ce to ala gafarta malam, baya da za a yi a gyara, a dai duba ko wata ƴar sadaka sadaka haka ai sai mu yi. To ai sadaka sadaka a tafi wuta mu gani. Haramun ne, bai halatta ba. Amma kai ɗanka ya halatta ya auro ƴar ƙaninka ko ƴar yayanka. Wa? Ɗanka. Shi ya halatta, shi yaro bai da matsala. An ba shi chance. In ya lallaba ya ga wata tayi, sai ya zo ya ce yaya? Ce to ka san shi zumunci kullum so ake a ƙara ƙarfafa shi. Saboda ya hangi abin da yake so. Na'am, auren zumunci ya halatta. Auren zumunci me? Halal ne, sai dai abin da ba da ba a tilasta yaran su yi auren zumunci bai halatta ba. Ba dama a tilasta yaran su yi auren zumunci. Amma in su yaran su ya su suka ga haka ya dace, ko aka ba su shawara suka ce sun gamsu, to nan sai a yi auren me? Auren zumunci. Auren zumunci in yi kyau yana ƙara zumunta, abin sai ya ba da sha'awa. Sai ga abin ya ƙara kyau, duka abin ɗaya, dakan ɗaka shi ɗaka tankaɗan bakin gado. Amma idan aka samu matsala kuma yana haifar da illa. In ba sa ba sai nemi wargaza zumunta. Sai nemi me? Wargaza zumunta. A likitance kuma yana da irin nasa side effects ɗin. Yana da irin nasa me? An fi yawan haihuwar sikila a irin wayannan aurarrakin. An fi yawan abin nan samun haihuwar sikila. Irin yaro da zai ta rashin lafiya ɗin nan. Ina fata an gane, saboda genetic combination ɗin. Tunda dukkan ku dama family ɗaya ne. To, na'am, likita ya ce har diabetes an fi kamuwa a irin wannan auren. Shi yasa duk Najeriya ba jihar da ke da yawan sikilas kamar jihar Katsina. Ba jihar da ke da yawan sikilas kamar ina? Jihar Katsina. Me ya kawo jihar Katsina tafi ko ina yawan sikilas a Najeriya? Shine ba inda ake auren zumunci a Najeriya kamar Katsina. Katsinawa mutane ne mutanen kirki masu zumunci da son yan uwa da dangi. In ka ga mutumin Katsina bai damu da yan uwan shi da dangin shi ba, to bai biyo halin mutanen garin su ba, sakarai ne kawai aka samu. Ina fata an fahimci wannan. Amma har ya biyo mutanen garin da al'adar garin, za ka gan shi mai son zumunci ne, mai son yan uwa da dangi, duk inda suke zai ziyarce su ya taimaka musu. Idan kana hudda da su za ka ga alaƙa ta soyayya da ƙauna ta zumunta. To wannan zumunta sai ta kawo auren zumunci da yawa. Auren zumunci kuma sai kawo sikilas da yawa. Ina fata an gane wannan. Amma a musulunci haramun ne ba haramun ba ne, ya halatta. An gane wannan? Wa banatul akhi wa banatul ukti. Sai Allah ya ce wa ummahatukum allati arda'nakum. Haka iyayenku mata waɗanda ba su suka haife ku ba amma su suka shayar da ku. Su suka yi me? Suka shayar da ku. Idan mace ta shayar da kai nono, to daga yanzu ba dama ka aure ta. To dama ita kaɗai ce ba za ka aura ba da sauƙi. Annabi sai ba da wata ƙa'ida, sai ya ce ya harumu minar rada'a ma ya harumu minan nasab. Duk abin da dangantaka ke haramtawa, to shan nono, shayarwa ita ma tana haramta wannan. Kenan ita ma ta babu dama ka yi me? Ka aure ta saboda uwa ce a gare ka. ‘Ya'yanta babu dama ka yi me? Ka auro su saboda me? Saboda ƙannanka ne. Yayunta mata babu dama ka auro su saboda me? Na'am, suna cikin su yafindo. Ƙannanta mata ba dama ka auro su saboda me? Su ma duk suna cikin yafindo amma ta gefen shayarwa. Da sauran duk wani jone-jonen da za a jono a dangantaka a ce ba za ka aura ba, nan ma an samu matsala. Shi yasa mata suna haifar mana da matsala a cikin gidaddaki, saboda suna da sakaci. Idan wannan na shayarwa, waccan na shayarwa, waccan tana can tana yin wani abu daban, ko an je gidan biki ko wani abu, yaro yana ta kwala kuka, kawai wata sai ta ɗauke shi ta rinka jijjiga shi. Kaga dai abin kirki take, dan tana so ta yi me?
Ta lallashe shi, to sai ta ɗauki mama sai ta bashi ya fara sha don ya yi shiru. Shi kuma ya ji mama ba ruwan shi na uwarsa ne ko ba na uwarsa ba ce, sai me? Sai rufe ido ita kwankwada. To an kwankwado matsala. An gane wannan? To daga nan dole kuma dawo a ci gaba da lissafi. To ke kin bashi nono ya sha, eh, to kin jika mana aiki. Yanzu la mu kiyaye su wane ne yan uwanki da danginki, dan sun zama yan uwa da dangin wannan haramun ne aure tsakaninsu. Haramun ne aure tsakaninsu. Wasu maluma suna ganin cewa ba zai haramta ba sai idan ya sha nonon sau uku ko sau huɗu, daga uku zuwa sama. In sau ɗaya ya sha ko sau biyu ya sha, to ba zai haramta ba. Ina fata an gane. Almassa ko almassatani ba sa tsotso ɗaya ko tsotso biyu bai me bai haramtawa. Amma wasu malama suna ganin cewa gwargwadon abin da zai karya azumi ya haramta. Menene karya azumi? Gwargwadon menene in ka sha ka azumin ka ya kare? Ko hadiya ɗaya ko rabin hadiya, in akwai rabin hadiya azumi ya yi me? Suka ce to gwargwadon wannan yana haramtawa. Ala ayi hal, wa ummahatukum allati arda'anakum, iyayenku mata waɗanda suka shayar da ku, su ma haramun ne ku aure su. Sai Allah ya ce wa ummahatukum nisaikum, na'am, wa akhawatukum min ar-rida'a wa ummahatu nisaikum. Haka nan akhawatukum, ƴan uwanku mata, min ar-rida'a, ta fuskar shayarwa. Ita wacce shi shayar da kai, duk ƴaƴan da ta haifa sun zama akhawatukum min ar-rida'a, matuƙar ta baka nono ka sha, sun zama me? Akhawatukum min ar-rida'a. Dukkanin su haramun ne, ba za ka aure su ba. Ina ji mun yi bayanin wannan ko? Sai Allah ya ce wa ummahatu nisaikum. Haka nan uwar matarka haramun ne ka aure ta, mahaifiyar matarka. Da ka je kana neman yarinya, aka ce an baka, aka ɗaura aure, aka yi siga, ana gama siga, to uwarta ta haramta a gare ka har abada. Saboda wa ka aura? Yarta. Kamar yadda aka ce bai halatta ka auri matar babanka ba, to haka bai halatta ka auri uwar matarka ba. Abin yayi kama ko bai kama ba? Yayi kama. Wannan yasa daga an ɗaura auren an gama, ka kwanta da uwar, eh? Ka kwanta da ɗiyar, baka kwanta da ɗiyar ba, uwar ta haramta. Bi mujarradil aqd, ɗaurawa kaɗai ya haramta aure tsakaninka da uwarta. An gane wannan? Sai Allah ya ce wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakaltum bihinna. Allah ya ce wa raba'ibukum, raba'ib jam'i ne na rabiba, rabiba singular, raba'ib plural. To wace ce ake cewa rabi'a? Rabiba. Rabiba ita ce agola. Ita ce me? Agola. Ka auri mace, matar tana da ya, ‘yar matar ita ake cewa rabiba. ‘Yar matar ita ake cewa me? Rabiba. Wani lokaci ma za ka ga ta zo da ita gidanka, ga ta ka aure ta, ga me? Ga yatta. Shine wa raba'ibukum allati fi hujurikum, wayanda suke cikin gidaddajinku, cikin ɗakunanku. To kaddara ba cikin gidanka take ba, ba a zo da ita ba, ka auro ta daga Ngurore, amma can aka baro ta a Ngurore, ba taho da ita ba, ita ma hukuncin ya shiga ciki, ba sai tana gidanka ba. Wannan fi hujurikum ɗin nan bai da alaka da hukuncin, bai da me? Bai da alaka da asalin hukuncin. Ina fata an gane wannan. Qur'ani labari yake bayarwa, sau da dama takan zo da ita ya zama a gidanka ma ta tashi. In ka aure mace tana da ya karama, wani lokaci a ina za ta tashi? A gidanka za ta tashi. Shi yasa kawai aka kawo wannan magana. Amma sai Allah ya sa sharaɗi, ya ce min nisa'ikum allati da kaltum bihinna, agolar sai in ta zama ta matanku ne waɗanda ba ɗaura aure kadai aka yi muku ba, bayan ɗaura auren kun yi kwanciya ta aure da su, kun yi kwanciya, to a lokacin ne ake samun haramci. Kenan misali, idan aka ɗaura wa mutum aure da ya, daga ɗaura auren ko ya kwanta da ita ko bai kwanta da ita ba, uwar ta yi me? Ta haramta ko? To amma da uwar ce aka ɗaura maka aure da ita, Kaga wata mata ta yi, ka auro ta, ashe tana da ya budurwa, baka sani ba. Baka yi me ba? Baka sani ba. Da ta zo tarewa sai suka zo da yar, sai kuma kaga yar wata yar kif haka ta yi. Ka ce, "Ke wannan kuma wace ce?" Ta ce, "Oh, baka santa ba?" "Eh, ai ta ce ta sallah." "Yaki ce?" "Eh." "Yaki ba?" "Eh, ya ta ce, ni na haife ta. Ban taɓa sanin kina da ya kyakkyawa kamar wannan ba. To kin san wani abu?" Ta ce, "A." Ka ce, "To an yanka ta tashi. Ni gaskiyar magana naki na fasa, na haƙura. Sadaki da na bayar da akwatin da dai duk na yafe. Abin da nake so, don Allah ki bani wannan." An gane? Ta yi shiru, ta ce, "Yanzu ka fasa, ita kake so?" "Eh." "To ai ita ma 'yata ce, ba zan ƙi mata alheri ba, alheri irin wannan. Amma ka san ni mace ce, ban iya badawa. Babanta yana Numan, aje a tambayo shi." Sai a naɗa kwamiti. Sai su ranka ya sai na ana zuwa ka tambayi dattijo, ce, "To ai da ma yarinya ta riga ta isa aure, ita ma in ban da karambaninta da haƙuri ta aka fara kawar da yarinyar tukunna, ita sai a zo daga baya a shiga harkar ta. To an dai amince, ya amince, to shikenan, sai a zo a ɗaura sabon aure da wa? Da yar wannan matar. Wallahi ba matsala, masha Allah, masha Allah." Allah ya ce ya yadda. Amma kai wannan a cikin garin Yolan nan za ka gaziya. Ya dama ba cewa kai wajibi sai an yi ba. Me aka ce? Ya halatta. Idan aka yi ba sabawa ba, ba sabawa Allah ba. Ita kuma halal ana iya haƙura da ita saboda wasu dalilai. Sai a haƙura da wani abu saboda wani abu. Ina fata gane wannan. Allah ta'ala ya samu dace. Shi yasa sai Allah madaukin sarki ya ce, "Fa in lam takunu dakaltum bihinna." Idan kuka auri mace amma ba ku riga kuka sadu da ita ba, ɗaura auren kawai aka yi, to idan kuka ga yatta kuna so, fala junaha alaikum, babu laifi akan ku. Sai dai ba za a haɗa su auro su duka ba, ga uwar matarka ga yar, ka ce to ke uwa ke ce uwar gida, ke kuma ya ke ce amarya, ba yadda da wannan ba. Sai dai a haƙura da wancan auren ko a warware shi, sai a sake ɗaurawa da wa? Da ita yar. A nan gurin ya halatta, Islam bai hana ba, shari'a sabanin hankali. Amma idan uwa ce aka ɗaura, idan yar ce aka ɗaura wa aure, daga an ɗaura ko ka kwanta da ita ko ba kwanta da ita ba, uwar ta yi me? Uwar ta haramta a gare ka. Shine fa in lam takunu dakaltum bihinna fala junaha alaikum. Sai Allah ya ce, wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum. Wa halailu abna'ikum, wato halail jam'u halila. Wace ce halila? Mata. Mata, eh? Matar ɗanku. Halailu abna'ikum, matan ƴaƴanku, matar ɗanka. Ita ma haramun ne ka aure ta. Bai halatta ka aure matar ɗanka. To balle kai ta mai kalmasasshiyar hula ka zagaya, bai halatta ba. To amma 'ya'ya da musulunci ya taso kashi biyu ne. Akwai 'ya'ya waɗanda ku kuka haife su daga tsatsanku, ɗan da kai ka haife shi da kanka. Akwai 'ya'ya waɗanda ake samun su ta hanyar attabanni. Ta hanyar me? Attabanni. Me ake cewa attabanni? Shine adoption. Ka zama hankaka mai da ɗan wani naka, in ji Bahaushe ko? Yaro ba kai ka haife shi ba, a zamanin jahiliya ya halatta ka ce ka mai da shi ɗanka, za ka gaje shi, zai gaje ka. Ina jin mu yi magana akan wannan tsarin a lokacin rabon gado, wanda muka ce kamin zuwan musulunci hanyoyin da ake bi a gado, muka ce hanyoyi guda uku ne. A cikin waɗannan hanyoyi muka ce akwai attabanni. To a nan ɗa da ake magana da shi shine abna'ikum alladhina min aslabikum, ƴaƴanku na tsatso, ɗan da kai ka haifo shi, to shine matarsa ta zama haramun. Amma idan ɗa ba kai ka haifo shi ba, ka yi tabanni ne, ɗan wani ne kawai ka ce ka mai da shi ɗanka, ya auro mata, ya mutu ya ban matar ko ya saki matar, kaga ta maka, aure ta, baka da matsala. Kaga ta maka, me za ka yi? Walfauru da gaggautawa, fararun farilla ne, shigo da ita.
Allah ya yadda, Allah bai ce kar a yi wannan ba. Wannan yasa da Allah ya tashi karya ƙashin bayan attabanni, Allah ya nuna wa mutanen duniya cewa attabanni an soke ta. To duk yadda aka soke ta, mutane ba za su fahimci cewa ta soku har abada ba. Sai aka ce bari a faro daga babban gida, shine gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi ma annabin bari a ɗora masa wani abu mai nauyi. To amma yanzu duniya ake so a karantar. Wannan ɗansa Zaidu da muka ba da labarinsa a baya, Ibnu Harisa, muka ce annabi ya yi attabanni da shi, kuma annabi ya ce zai gaje shi, annabi ma zai gaji Zaidu. To da Allah ya tashi soke attabanni, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi da kansa ya yi wa Zaidu hanya ya yi aure. Annabi da kansa ya zai aka ba Zaidu mai mata. To amma ita matar ta san da bawa ne aka yanta shi, ita kuma tana jin ta cikakkiyar Baƙuraishiya gaba da baya. Sai take ganin class ɗinsu ba ɗaya ba ne, class ɗinsu ba ɗaya ba ne, saboda haka ba ta san shi. Amma tun da annabi ne ce a je a auren, babu yadda ta iya, dole a yi me? Dole a yi auren. Ƙarshe aka ɗaura aure, zama ya gagara kyau, kullum matsaloli ake samu. Ana cikin wannan yanayi sai ga wahayi an yi wa annabi. Allah ya ce to daga yau na soke a tabanni, dan duniya su fahimci karatun gaba ɗaya, akwai abin da zai faru, dan duniya ta gane me? Ta gane karatun. Zaidu, yarinyar nan da ka masa hanya ya aura, wanda ake ce masa ɗanka Zaidu ibn Muhammad, saboda kayi me? Kayi mashi a tabanni. To matar sannan rikici zai karu a tsakaninsu, za a yi ta rigima, ba za a zauna lafiya ba. A sanadiyar haka zai gagara riƙe ta da kansa ya sake ta. Allah ya ce idan ya sake ta, to ni Allah na ɗaura muku aure da ita. Annabi sai ji abin wani irin gingirin gim. Ta ma ina zai tinkari jama'a da wannan magana? To amma wa ya kawo hukuncin? To shi Allah yana ruwan shi. Abin da ya ce halal halal, abin da ya ce haram haram, shi kenan an gama. Abin ya kama hankalinka bai kama hankalinka ba, kai ka sani. Shi shine Allah, shine ash-shari', shine mai shar'antawa. Ina fata an gane. Saboda haka babu dama ka riƙa cewa to Allah gafarta malam, ni ban gane ba. To yanzu mace in tana haila an ce ba za ta yi sallah ba za ta yi azumi ba, amma sai aka dawo aka ce idan jinin ya ɗauke za ta rama ma azumi. To ai sallah ta fi azumi ƙarfi, dan me ba za ta rama sallar ba? Ina ruwanka? Kai kace ta yi sallah ko kai kace ta bari? Waye ce ta aje sallah da azumin? Waye ce yanzu ga wanda za ta rama ga wanda ba za ta rama ba? Kai who are you zaka zo kana sa baki akan harkar da bata shafe ka ba? You are very stupid. Abinda aka ce ma kai kawai kai shi. In Allah ya ce ayi an gama. In annabi ya ce ayi me? Ba kai saka zo ka tambayi Allah dan me kace a kaza ko dan me kace a kaza ba. Ba laifi ba ne ai bincike kan hikimar shar'anci, amma kar ka mai da wannan sikeli da shi zaka auna zaka bi ko ba zaka bi ba. Wato wata aya Allah ya saukar wa annabi ya ce wa iz taqulu.
وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه. فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا.
Shawara ce?
وكان أمر الله مفعولا.
Ba shawara ba ce. Tunda Allah ya sanar da annabi cewa zai auri yar Zaidu, daga nan annabi hankalinsa ya tashi, ya rasa inda zai sa kanshi. Zai auri matar Zaidu, hankalinsa ya tashi, annabi ya rasa inda zai sa kanshi. Annabi ya gagara ba kowa labarin, dan labarin ba zai faɗo ba. Yana nan ko sai ga Zaidu ya zo, yana zuwa ya ce ya Rasulallah, matan nan zamana da ita ya ƙi daɗi, ya Rasulallah, na yi haƙuri, Abun nan ba zai yiwu ba. Ya Rasulullah, ka bani izini in sake wannan matar. Annabi na jin wannan sai gane abin da Allah ya gaya mishi na faga nan ya matso. Annabi ce kai saurara, amsik alayka zawjaka wattaqillah, ka ji tsoron Allah ka riƙe matan nan kar ka sake ta. To amma annabi zai gaya masa ya ake ciki? Ba zai gaya masa yadda ake ciki. Ya Rasulullah, matsala ta yi yawa, na yi haƙuri abin nan ya ce na ce maka amsik alayka zawjaka wattaqillah, ka ji tsoron Allah ka riƙe matarka. Ya ce to shikenan ya Rasulullah. Ya tashi ya tafi, annabi ya ajiye zuciya. An ne tsallake yanzu ka. Bayan kwana kaɗan sai ga ya dawo. To ya me ke tafe da kai? Maganar matan ɗaya. Annabi ya shiga damuwa. To sai Allah ya ce bari ya fasa kwai, bari a fantsa mota a Qur'ani kowa ma ya sani. Bai an fantsa mota a Qur'ani ba har Yola sai ta zo ba? Ba ga ta a Yola ba? Sai Allah ya ce wa yastaqulu lillazi an'ama Allahu alaihi. Yayin da kake faɗa ga wannan da Allah ya masa ni'ima, da yana kafiri ya zama musulmi. Ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Wa an'amta alaihi, kai ma ka masa ni'ima, da yana bawa ka yanta shi ka mai da shi da. Ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Aka ce to san wane ne, duk ba a kira sunan ba. Wannan da Allah ya masa ni'ima kai ma ka masa ni'ima, kake ce masa amsik alayka zaujaka, ka riƙe matakan nan watakila ka ji tsoron Allah ka sake ta. Allah ya ce lokacin da ke faɗa masa wannan magana, wa tukfi fi nafsika, ka ɓoye wani abu a cikin ranka, shine zaka aure ta. Mallahu mubdihi, abin da Allah zai bayyana da shi, auren nan ba fasawa sai an yi shi. Wa takshan nasa, kana jin tsoron mutane su ta surutu, sai ce Muhammadu ya aure matar ɗan shi. Allah ya ce wallahu ahqqu an taksha, Allah ne cancanci ka ji tsoron shi. Shi yasa in ka zo riko da sunna wai baka waya mai mutanen angoku za su ce za a tsane ni, za a ce to kowa ma ya tsane ka. In Allah yana son ka wace matsala aka samu? Duk mutanen Yolan nan su ce kai mutumin banza ne, baka da kirki, ba su san ka, ba su ƙauna ka, san tsane ka, amma annabi ya ce kai nashi ne, wace matsala kake da ita? Yaushe zaka kana jin tsoron ɗabbaka sunna wai wani zai yi magana? Kawai ka zauna kai ga kanan, kai ba dan bid'a ba, kai ba Ahlus sunna ba, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i, kai ba tsuntsu ba, kai ba dabba ba, jemage kai. In za ka yi sunna kai sunna, in bid'a za ka yi kuma a sauka lafiya, ana sauka lafiya a jahannama. Dole ka fito sunna sak, bid'a sam, wannan shine ka'ida. Ba tsoron yi wa Allah biyayya, ba tsoron ɗabbaka sunna saboda wani zai ce wani abu. Za a tsane ka, mutane za su yi surutu, ka sa wandan kaninka, a'a menene menene, ba a fasa ɗabbaka sunna. Da ka gane sunna ce shikenan, ɗabbaka ta. Duk wanda ya ma dariya ko ya ji haushin ka, yana da rabo wata ran zai gane kai ke kan gaskiya. In bai da rabo kuma dama mara rabo wace matsala kake da ita da shi? Shi yasa Allah ya ce wa takshan nasa wallahu ahqqu an taksha. Sai Allah ya ce falamma qada Zaidun minha wadaran. Duk ran da Zaidu ya sake wannan yarinyar zawajina ka hawa ma sai an kira taron daurin aure ba. Allah ni da kaina na daura maka auren, inji Allah. Allah ya ce mun yi wannan likai la yakuna alal mu'mina harjun fi azwaji adiyahim idza qadaw minhunna wadara. Yadda daga nan har kiyama ta tsaya ba wanda zai ji ba wani mai imani da zai ji damuwa a ransa saboda ɗansa ta hanyar attabanni ya sake mace ya aura, saboda wanda ya fi shi daraja annabi yayi. Muna so mu ruguza abun ne, shi yasa muka fara daga kanka, yadda in kai duk duniya ba wanda ya sai ƙara sokan abu inda mai imani ne. Kuma ba shawara ake baka ba, wa kana amrullahi maf'ula. Lamarin Allah in ya zartar sai an yi, in ji Allah, shine maf'ula kenan, ba daga kafa. Shi yasa ita da kanta take yi wa sauran matan annabi alfahari. Wace mata ce wannan? Wace? Zainab. Amma wace Zainab din? Eh? Zainab bintu Jahash. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri Zainab guda biyu. Akwai Zainab bintu Jahash, akwai Zainab bintu Khuzaima. Ita Zainab bintu Khuzaima ita ake ce Ummul Masakin. Me ake ce mata? Ummul Masakin. Ita da annabi ya aure ta wata uku kawai ta gidan annabi, Allah ya karɓi rayuwarta. Mata ce mai son talakawa, sai ta yi farfesu ta ba talakawa, ita ta jika garin kwaki ta sha saboda ƙaunar talakawa, irin garin kwaki na zamaninsu. Na san garin kwaki ya daɗe a duniya, su ma can zamaninsu akwai irin nasu.
Akwai abin da suke cewa haisa. Ta ba talakawa farfesu, ita ta sha garin kwaki. Amma ta samu wata nasara a cikin matan Annabi. Ita ce mata Annabi wacce da ta mutu Annabi ya mata wankan gawa, Annabi ya sa mata likafani, Annabi ya yi limancin sallar jana'izarta. Ta gama lafiya ko bata gama ba? Annabi ya saka gaba yana Allahumma ghafir lahu warhamhu, ai an gama. Mun ne za mu saka gaba mu ce Allahumma ghafir lahu warhamhu, Allah ya duba tukunne ga ka cancanta ko baka cancanta ba. Mun baka cancanta bai ce ku gama a iso mun da shi. In ka cancanta kuma ya ce ya yafe. Amma Annabi ya tsaya kanka, an gama. An yi me? An gama. Matukar kana da imani, kai ba munafikin Allah ta'ala ba ne. Kai, Allah ka gafarta mana. To ita wannan, ita kuma ita ce Zainab bintu Jahash. Shi yasa ita Zainab bintu Jahash take wa sauran mata Annabi alfahari. Sai ta ce musu zawwaja kunna ahali kunna wa zawwajani Allahu min fawqi arshihi. Ta ce ku iyayenku suka ɗaura muku aure da Annabi, amma ni Allah da kansa daga sama al'arshi ya ɗaura aure na. Mala'iku su ne shaida, an gama. Domin Qur'ani ya ce me? Falamma qada Zaidu minha wadaran zawwajanaka, past tense, an gama. Allah ka gafarta mana. To ƴaƴanku wanda bai halatta ku auri matansu ba shine wa halailu abnaikum alladhina min aslabikum. An gane wannan? Sai Allah ya ce wa an tajma'u bainal uktaini. Haramun ne ka aurowa da kanwa. Ka auro ya da kanwa. In an ce wa namiji, in an ce ya fa ta mace. Ka auro ya da kanwa, mata ne guda biyu, ya da kanwa. Aka ce ka zaɓi dai, ka ce wallahi na rasa wacce zan zaba. Ni dai gaskiya duka sun yi, tunda dai dama mata na biyu ne, akwai sauran gurbi biyu, a kawo su duka. Ƙarya kake, ba za a kawo su duka ba. Ba za a yi me ba? Ba za a kawo su duka ba. Sai dai ka aure ɗaya. Da ka aure ɗaya ɗaya babu. Ba dama ka haɗa su at the same time. Hassana da Husaina ba dama ka haɗa su at the same time. Duka uwarsu ɗaya, wa da ƙanwar, ko uba ɗaya ne kawai uwa daban-daban, ko uwa ɗaya uba daban-daban, wa da ƙanwa ne, ba haɗa su su zaman kishiya da kishiya, haramun ne a musulunci. Kun gane karatu? Amma idan aka baka ɗaya sai ka sake ta, sai suka baka ƙanwata, ya halatta ka auro ta. Ko ta mutu sai suka baka ƙanwata, ya halatta ka aure ta. Akwai lokacin da za a baka ya a gida, a yi rashin sa'a bata da kirki, ta azabtar da kai. Kai ko mutanen gidan iyayen su gane kana da mutunci, kana da kirki, kana da dattako, duk yadda ya kamata ka riƙe baiwa Allah na tsakani da Allah ka riƙe ta, laifinta ne. Wani lokaci iyayen da kansu za su ce kai, fitinan ta isa haka, sake ta, za mu baka wata. Wannan ya sha faruwa. Ka sake ta kuma su ɗauki ƙanwata ko wata ko yayata su baka, kuma a yi auren a zauna lafiya. A ce bata ita kuma Allah zai haɗa ta da daidai da ita. Nan ya halatta. Ko ta mutu, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ɗauki ya ya bashi, Allah ya mata rasuwa, Annabi ya sake ɗauko Sayyidina Usman radiyallahu anhu. Eh, Sayyidina Usman ko? Annabi ya ɗauki ɗa ya bashi, ta rasu lokacin da aka je yaƙin Badar. Annabi ya sake ɗaukan ɗaya ya ƙara mashi. Sayyidina Usman ba da shi aka je yaƙin Badar ba, saboda yarsa matar manzan Allah, wato yar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, matarsa ba ta da lafiya. Annabi ce tsaya ya jinyar matarsa. An gama yaƙi, manzan Allah ya turo Usama ɗan Zaidu ya zo ya samu Sayyidina Usman ya mai albishir biyu. Albishir na farko, an yi yaƙi an samu nasara. Albishir na biyu kuma Allah ya ce Sayyidina Usman duk da bai zo ba, boca da za a yi ta lada a raba wa waɗanda suka yaƙin Uhudu, akwai sunan Sayyidina Usman a ciki, da shi za a raba abin nan yaƙin Badar. Sannan ganima da aka samu, in za a raba ganimar, ita ma da shi za a raba. Saboda habasahul uzur, Annabi da kansa ya ce ya dakata. Usama dan Zaidu yana isuwa ya samu Allah ya mata rasuwa, ana jana'iza. Annabi ya sake ɗauko ɗaya ya ƙara mashi. Ita ma da ta rasu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da akwai wata da mun ƙara maka, amma babu wata, su kenan, sai kai haƙuri. Da wannan ne Shehu Malami Suyudi a littafinsa Tarihul Kulafa yake cewa tun zamanin Annabi Adam har kiyama ta tsaya ba a taɓa samun mutum ɗaya da aure 'ya'yan Annabi guda biyu ba sai Sayyidina Usman. Yana cikin manaƙib nashi. Tarihin duniya gaba ɗaya ba a taɓa samun mutumin da ya auri 'ya'yan Annabi guda biyu ba sai wa? Sai Sayyidina Usman. To haɗa su ne bai halatta a yi ba, amma a auri wannan bayan an rabu da ita ko ta mutu a auri wannan, shi aka ce me? Ya halatta. Wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf. Sai Allah madaukin sarki ya ce Inna Allah, lalle Allah, kana ya kasance gafuran mai yawan gafara, sannan rahima mai yawan jin kai. Kamar yadda ba a haɗa wa da ƙanwa, sai sunna ta zo ta ce to babu dama a haɗa mace da gwaggwanta ko a haɗa mace da yafen donta, shi ma haramun ne. Ba dama kana auren mace kana auren gwaggwanta ka haɗa su su yi kishi, ba yadda ba. Kana auren mace kana auren yafen donta a haɗa su su yi kishi, Islam ya ce bai me ba, bai yadda ba. Shi ma hukuncinsa daidai da wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf, sai dai abin da ya faru a zamanin jahiliya, wannan Allah ya yafe. Inna Allah, lalle Allah, kana gafurar rahima, ya kasance mai rahama mai jin kai, mai gafara mai jin kai. Allah ka gafarta mana ka ji kanmu. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.